Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba. A yau cikin yardar Ubangiji ga mu a jihar Katsina, garin Ƙanƙara, inda za mu tattauna da ɗaya daga cikin matasan mafarauta, ko dan shi ya riga ya shiga cikin dattijawa, wanda suke ba da gudunmawa musamman a wannan yanki, musamman akan abin da ya shafi harkar matsalar tsaro, abin da ya shafi wannan bandit da ɓarayin daji. Insha Allah Rabbi, naku Shamsuddin Dashi zan kasance da ku cikin wannan shiri. Fatan za ku ba mu aron lokutan ku domin sauraron yadda za ta kaya. Ƙaura, barka da wannan lokaci.
Yawwa, barka ka dai.
Sai ka ɗan ɗaga murya.
Barka ka dai.
Yawwa, ya gida, ya lamura?
A lafiya, alhamdulillah.
To, kasancewar wannan shine karonmu na farko, za mu so mu ɗan san takaitaccen tarihi, suna, inda aka taso, garin da aka haihuwa da makamantan waɗannan.
Gaskiya ne. To ni dai mutumin Katsina ne, kuma Ƙanƙara Local Government. Kuma a Sabon Gari. Amma sunan da aka fi gane ni shine Lawan Ƙaura Jayaki na Korau.
Lawan Ƙaura Jayaki na Korau. To, a Ƙaura Lawan, a cikin sahun mazaje da muke da su a wannan ƙasa, muna da wanzamai, maharba, mafarauta da sauran dai ajujuwa. Kai a cikin wani ajin ka fito?
To ni a aji na mafarauta da maharba.
Biyu ce a waje ɗaya.
Biyu ce wuri ɗaya.
Mafarauci ne kai, maharbi ne.
Ƙwarai da gaske.
To an yi gado ne ko koya aka yi?
Eh, an yi gado. Dan ka san gado girman Allah.
Gaskiya ne wannan.
Kuma kowa bar gida, to gida ya bar shi.
Gaskiya ne wannan. To gadon wai ta iyaye na mata ne ko iyaye na maza aka gada?
A'a, wajen iyaye maza aka gada.
Eh. Su suke wannan sana'a ta Harbi da farauta.
Su suke wannan sana'a. Ƙwarai da gaske.
To ya ka tsinci kanka cikin mafarauta, duk da ka gada, an ce ko da abu a gidan ku ke sai ka tsaya ka yi biyayya.
Gaskiya ne.
To kai ta ya ka fara?
Alhamdulillah. To lokacin da na fara, abun ya burge ni sosai. To amma ƙannen mahaifina su ke yi ka da ka, duk Katsina an san su. To rasuwarsu ni kuma na ji abun lalle ya shiga zuciyata. Ya zamanto in na bari ba mai gadon su, shi ya sa na riƙe abun.
Na fahimta dama kai tun ƙarami baka koya ba sai bayan rasuwar.
Eh, bayan rasuwarsu ni kuma na ɗauki abun gadan-gadan.
A lokacin za ka kai shekara nawa?
Eh, lokacin ina da shekara 20. Na ɗauki abu.
Dan haka ka kama harkar daji, ka kama gida.
Ƙwarai da gaske.
Baka bar gida ya watse ba.
Ban bar gida haka.
To a wancan lokaci, tunda na san shekara 20 baya Katsina ba matsalar tsaro.
Ƙwarai da gaske.
Ya kuke yin farauta a wannan gari?
To alhamdulillahi, iyakaci mu yi wasan tauri, mu karya ƙarhe. To tun an ba mu kuɗi ma, kuɗin ba mu karɓa ma, badawa muke mu ma ga makaɗanmu. To har ta kai mun samu kanmu haka. Yau duk wanda ya zo ya ce zai shiga cikin wannan tahiya tamu, sai ya shigo. To kuma duk wanda zai shigo ba a tantance ba, kaga dole a yi tahiya da munafuki. Eh, to lokacin da wannan ta'addanci ya zo, to ai da gudunmuwa muke zuwa mu kai gari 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 haka, local government local government. Kamar abin da ya shafi Safana, Ɗan Musa, Batsari, 'Yan Warin Daji, zuwa Mada, zuwa Ɗinya Bakwai, zuwa Maɗattai, duka mun kai gudunmuwa sosai, mun ci nasara ga ɓarayi sosai.
Wai tun da dai Allah ya sa yau a gurin masu abu muke, ta ya wannan matsala ta fara Katsina? Kuna da labarin ta inda ta fara?
Eh, alhamdulillah, muna da labarin ta inda ta fara. Saboda ta inda ta fara, su waye suka haddasa ta? Farko, sarakuna su suka haɗa ta. Su suka haɗa ta. Domin an sare dawa, an girbe dawa, an ba maroƙi lasifika yana bi unguwa unguwa, ga Fulani nan zuwa, maza maza ku kau da amfaninku. Shin kai da gonarka ba ta wani ba, ana ce ma ka yi maza maza ka kau da amfaninka, ga Fulani nan zuwa. In ba ƙira, me ya ci gawayi? Kaga da sanin su kenan. Sun san za su zo, shi yasa har suke cewa kowa ya kau da amfani.
To amma baka ganin cewa kamar suna yi ne don maslaha, saboda gudun samun irin rikici na manoma da Fulani a wannan lokaci, ba wai don sunan ta'addanci ba ko makamancin wannan?
To, ba haka ba ne, saboda dawa dai ka girbe, wani kuma yana yanka, ga shanu sama da 500 sun taho, sun hi ƙarhin tarewa. Kaga idan kai magana a lokacin za a kashe ka. Idan an kashe, za a ce ai ko da ka je inda za a yi hukunci, za a ce ai faɗan manoma da makiyaya ne, ku ƙyale su. Shin gona tana samun shanu ko shanu ke samun gona?
Idan na ɗauki ɗungurungun abin, lokacin da Fulani suka koma daji, tunda da a cikin gari suke shigowa a rikici. Wannan rikici an saba da shi tun iyaye da kakanni, wannan in ya zama jiki ma sai a ce ya zama jiki. Wannan na sabon salo da ya zo, Bafulatani da bindiga, da ba a san shi da ita ba.
Da ba a san shi.
Ta ina ta fara ta Katsina kusan cewa ga Fulani da bindiga har sun fara kidnapping ko makamancin wannan?
Yawwa. To kaga manomi da makiyayi raba su sai Allah. Dama can akwai ɓanna ta gadon gado wanda Fulani suka yi. Za a zo bakin gonarka ana kiwo, dan an ci wani abu za ka yi tsawa, za a tare shanun shi. To kaga babu laifi. Idan ya ci da yawa ma ya ka je kai ƙarar shi, sai a kirawo shi, eh, ni ne na ɓanna wuri kaza, to he ka biya wani kaza haƙƙin shi. Za a biya. Kaga wannan duk mai sauƙi ne. Manomi in ya noma masarar shi, karan dawa, karan masara, karan gero, ina za a yi da su? Ai dama dan shanun da ake tare da su na Fulani. To lokacin ana zaune lafiya, Bafulatani zai zo ya taya ka yankan dawa. Har tarewa zai tare. Ku tare kai da shi, yana iba kana iba. In an gama zai ce, to wane, karan nan ba abin da zan da shi, dama naku ne. Sai su ci karan hankali kwance. Amma tun da ta juya cewa faɗan manoma da makiyaya, a kashe mutum sama da 20 ko 10, sai dai a buge ga cewa faɗan manoma da makiyaya. To shine muka nuna ba za mu yadda ba. Ba za mu yadda ba. To kan rashin yaddan kai baka da sama, sai a cuce ka, sai a ce faɗan manoma da makiyaya.
Abin da nake nufi, wannan faɗa ne na cikin gari da ake yin sa.
Wannan faɗa na
Daga baya faɗa na Fulani, da iya manoma suke faɗa da su.
Iya manoma.
Daga baya abu ya lalace. Ya kama ba manomi ba Bafulatani ɗan uwansu wannan gurin. Tunda mu shine abin da yake ko sun yanzu ke faruwa a ƙasar nan, ita ce matsalar ƙasar nan ma mafi yawa. Yanzu ma an manta da labarin faɗan makiyaya da manoma ma, in dai ba tsalla tsalla ba.
Ƙwarai da
Matsalar a fito daga daji a ɗauki mutum a tafi da shi daji a yi mai kuɗin fansa. Nan nake so, ta ina ta fara ta Katsina? A wane gari aka fara yin ta ko makamancin wannan?
Yawwa, alhamdulillah. Kaga ta inda ta fara, kaga tun lokacin Ibrahim Shema. Shema ya san da wannan hidimar da ake yin ta. Saboda an zo har Kankara an same mu da Allah ya ji ƙan rai Koshe da su Mai Ɓarota da Umar Janwando. Aka ce kai ga ɓarayi fa sun addabi mutane yankin Batsari, mu taimaka masu. To da muka tashi muka dira dajin Gora, Gora ta Batsari. To ranai ai Mai Ragon Bara ya yi kaya. Mai Ragon Bara ya yi kaya. Shi yasa in mutum na cewa mu je, mu je, mu je, mu je, ko mun yawan su, ka zaɓi guda 10 wa'anda za su dake. Bai yiwuwa a ce faɗa na bindiga dole za ka ji rugugi da yawa. To in kana da tsoro sai ka ruɗe kai ta gudun banza.
Subhanallah.
In ko ka dogara ga Allah shi ke yi, to bi iznillahi Allah zai taimake ka kuma ka ci nasara. Amma ƙarar bindiga, ni da a ce min bindiga ba ta tashi, a ƙara ta tashi. Ta tashi in ji ta toshe min kunne na, ido kawai nake gani, abin da na gani in buge. Ya fi.
In na fahimta. Ta Batsari ta nan case ɗin ne.
Ta nan Batsari, tun abu na tahowa yankin Batsari har ya zo yankin Safana Ɗan Musa. Ya kai yankin can Kurhi, ya kai su Jibiya, kai har abu ya zo Kankara. Amma lokacin da muka tashi da haɗin kai, ba munafuci ba komai. Ana ƙauna kowa yana son ɗan uwan shi. To sai ta kai yankin Kankara, maimakon mu samu support da goyon baya, kawai sai a ce ai ƙungiyar matsafa ce take kashe Fulani ba gaira ba dalili. To ƙungiyar matsafa, ok, kana neman haƙƙinka ka kare kanka, ana ce ma ƙungiyar matsafa. Akwai mai watsa labarai Kankara Local Government, abin da ya fito yana faɗi a BBC, ai ƙungiyar matsafa ce take kashe Fulani. Shin Fulani, ai mun san na kirki, mun san kuma na banza. Mun yi kiwo da wasu, wasu gonakanmu duka rigagensu ne, suna nan kusa da mu. Shin ai mun san na kirki, mun kuma san na banza. Yanzu ka haɗa da Fulanin Gombe, ka haɗa da Fulanin Adamawa, ko Fulanin Jalingo, ko Mambila, ko Kamaru, su ba sa goyon bayan ta'addanci. To duk inda aka ce ba ilimi, to jahili kawai sai koro shanun shi ya ga in ya cinye gonarka kai magana ya kashe ka daidai ne, ai ba wajen wanda zaka.
An ce ba a cin yaƙi sai da ɗan gari, da ɗan gari akan ci gari.
Ƙwarai da gaske.
Fulanin nan ba su kaɗai suke mu'amalan nan ta ɗaukar mutum a daji ba, tunda su daji suke.
Haka.
Dole an ce na gida yake ba su labari.
Haka.
Kuma kun fuskanci wannan ƙalubalen?
Kwarai da gaske mun fuskanci wannan halin, dan akwai randa ina zaune ina shan lohe, na ce kai, a gidan Adamu Koshi, Allah ya ji kanshi da gafara, na ce kai, cikin mu nan akwai barayi. Sai wani ana ce mai Muɗa Hagoje ya miƙe tsaye ce, yanzu ƙaura ka gane ɓarawo a cikin mu? Na ce to ni ban san me za a yi gobe ko an jima ba, amma fa Allah ya tona ma kowa ya asiri.
Na.
Ba a yi sati ba kuma asirin shi ya tono.
A cikin kuma yake?
A cikin mu kuma yake. A cikin mu wa'anda suke munafukai, wa'anda har yanzu wa'anda suka gudu in mun gansu ba ragi. Ko cikin masallacin Juma'a muka gansu, to ana gama sallah in mun kashe su. Ba sauƙi.
Informer.
Informer. Shi na daji na daji. In ba na cikin gari ya kai mai labari ba, ina ya san ka, ina ya san gidanka? To kaga magana a ce a yi sasanci, mu a Kankara ba sasanci. Gaskiyar magana babu sasanci. Yawwa. Magana a yi sasanci yankin Yar Goje da abin da ya shafi yankin Bindigau zuwa su Ruwan Godiya.
Me yasa ku ba za ku yi sasanci ba?
Abin da ya sa ba za mu yi sasanci ba, lokacin Masari, kamar abin duka kenan, mun tsaya mun imani da Allah an kawo ƙarshen wannan magana. Daga baya suka koma ta'addancin ma da ake yafi na da. To Allah dama ya faɗi, ya ce wallahu ya shahadu innal munafiquna lakazibun. Duk abin da munafuki zai gaya maka a baki, a zuciyar shi ba haka take ba. To ƙara ma kawai kar ka shirya da shi. Dama mu mun san mutuwa dole ce. Kullu nafsin za'iqatul maut. Amma da a ce wai wani azzalumi ya firgita mu, ya tsorata mu, wai mu sasanta da shi, ba wannan magana.
Dan ko za ku yi sulhu da ɓarawo ba?
Ba za mu yi sulhu da ɓarawo ba har abada, har in bar duniya. Ni ba zan sulhunta da ɓarawo ba. Sai dai in mun haɗu, to kowa tashi ta ƙwace shi kawai.
Yanzu ya daga lokacin da kuka tsaya, kuka dage da batun kariya da jajircewa da ba da gudunmawa.
Haka.
Ya garinku yake a da, ya yake a yanzu?
Alhamdulillah, lokacin da muka tsaya babu munafurci a cikin mutanen namu maharba, ba munafurci, kowa yana son ɗan uwan shi tsakanin shi da Allah. In ka sare dawa ka haka yanke haka buge dawan nan ka kawo dawa gida, kara baka ganin saniya ta zo tana cin kara, babu. Amma tun da wannan yake munahurtar wannan, wannan ya munahurci wannan, to sai ka ga cewa ashe munafukin ka ma yana jikinka. To yanzu wanda ke daji sai ya ji an ce ai an nemi shiri. Kaga kamar abin da ya shafi zuwa 'Yar Tsamiyar Tudu, zuwa can gaban tudu, kaga duk sun shirya da ɓarayi. Mutum ne ya kashe ma mahaifi, ya kashe ma ƙannai, ya kwashe ma dukiya kakaf. Kuma har ka ce wai kai wai kana so ka shirya da shi? Ai magana shiri babu. Yanzu ko abokanai na da aka kashe, kana tunanin zan yadda? Babu magana yadda. Akwai Isa Sarkin Tauri, akwai Sarki Aiki, akwai Malam Abu Mai Ɓarota, akwai Umar Jan Wando, akwai iri irin su da Wa'anda duk yaƙin dawa ne ya ci su.
Wannan duk an kashe su?
Ni kuma Allah Ƙwarai da gaske.
Duk faɗan barayi ne ya ci su? A ina wannan abubuwa ya faru? A cikin gari ko a daji?
Alhamdulillahi, a daji ya faru.
Na'am, a ina ne?
Na Sarkin Tauri Isa, Allah ji kanshi, ɗan gidan Baloha. Na ce mashi duk lokacin da ko aiki kake na ƙasa ko wani abu, wani ya rugo da gudu ya ce ma ai zo mu tahi ga abu kaza can ya faru, rabu da shi. Munafuki ne. Munafuki ne, kansa haɗe yake. Amma in tafiya za a yi, sun tabbatar da ba za su gudu ba. A shirya tafiya, a aje lokaci, ga ranar da za mu je mu haɗu. Za a ci nasara da yardar Allah. To ta kai yanzu mutane ba su iya zuwa daba su tarwatsa daba. Tsoro ya Alhamdulillah, da aka tafi da yawa, ni ranar Talata muna tare da shi.
A yaya ya rasu?
Yaushe zan zo wajen shi? Na ce in bai gani ba Laraba, to ni in Allah da na tafi Kano. Na tafi Kano ranar Alhamis, Juma'a haka kuma aka zo kan mashin aka ɗauke shi da Adamu Daɗi da ƙanan shi da ɗan wan shi, haka suka tahi. Duk wanda suke tafiya da su ɗin ba matsayan ba ne ba, da suka ga mashin wajen 50, ai kaga gudu suka yi suka bar su. To tun yana yi, tun yana yi, tun yana yi, har aka riƙe shi, aka ɗame, aka dinga yanka shi, ba ƙarhen da ya kama shi ko bindiga. Amma Gilas ɗin mashin an fasa maƙogwaron shi, iska na hita.
Subhanallah.
Ba su ɗau wayar shi ba, ba su ɗau wani kuɗin shi ba, su ma ta gawawwakinsu da suke yi wanda ya kashe. To kaga irin wannan yaushe za mu yadda? Ni da a ce wai na tuba ɓarawo wai mai sasanci da shi ƙara har abada ni fa babu sauƙi.
To a Ƙaura, a kasancewa kusan shirin da lokacin da aka ɗauko shirin yana ƙoƙarin cin mana.
Haka.
A ƙarshe, menene kiranka ga al'umma na garinku da sauran mazaje da suke ba da wannan gudunmawa, kuma na da wata shawara da za ka bayar?
Eh, ina da wata shawara da zan ba da.
Na.
Muddin mutum kana cikin tafiya ta ƙungiya ya zo ya ce zai shiga, ka bincike shi sosai, ka ji can garinsu me ya yi, wani hali gare shi. Ba kawai ya zo ya faɗa ba. Kuma kiran da zan yi ga mafarauta, ga maharbanmu kaf na Najeriya, su buɗe idonsu na basira, su ƙara haɗa kansu. Don in babu haɗin kai to za a ci nasarar ku. A haɗa kai, saboda yanzu in ka duba Najeriya gabaki gudanta, waye ake kashewa an kashe banza? Bahaushe. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne wannan.
Bahaushe kaɗai shine bai da wani majority a Najeriya. To kuma me za mu yi mu ci nasara? Mu haɗa kai. Eh, ni Ƙaura Jayaki na Korau ina kira ga duk, yanzu kaga jihar Taraba. Ai kaga ba su san ɓarawo. Da an gan shi ko da an kashe shi. Kowa dukiyar shi tana nan, shanun shi na nan, yana noma, yana zuwa inda yake zuwa. Yanzu inda kake zuwa a yankinmu na Kankara, kilomita 2 ya gagari mutum. In kau kaga ya je to yana da taurin kai kuma ya san me ya taka. Eh, saboda gudun wa'annan 'yan ta'adda. Eh, amma ni har in mutu har in koma ga Allah, a mutum 50 wai zo mu tafi daji. To ai ƙara in mutu, dama ni na mutuwan ne, an halicce ni dan in mutu. To tsoron me zan yi mata game da wani azzalumi? Kaga ba zai yiwu ba. Eh.
Dan haka Ƙaura Jayaki ya ce ba sulhu.
na Korau Babu sulhu, maganar sulhu da ɓarawo ɗan ta'adda babu shi har abada.
To ai an ce wai banza ba ta rugo, wataƙila ko ka san abin da ka taka ko?
Eh to alhamdulillahi, na yi biyayya ga iyaye da sarakan Tauri su Ɗan Gurgure da Awalle da kuma Sarki Audu na Goje da Sarkin Tauri Musa Baloha. To gaskiya na yi biyayya ga iyayena, ga kakannina, kuma na samu tsiyai. Duk tsiyan mugu in bai ganin ka ai dole ya haƙura ko? To sai dai in ba a haɗu ba. Duk tsiyan mugu ai ido na gani yake wani abu ko?
Na.
To in ido ba zai gani ba fa? Kuma yanzu gashi wanda zai baka abin da idon ba zai gani ba sun yi ƙaranci.
Ko kuma ba za su bayar ba ko?
To ana haɗa kai a zo a kashe mutane. Kai ka yadda ka ba da? Eh? Ai in garinmu ɗaya da kai ma duk abin da na ci ba zan baka ba. Domin ina gudun wata rana ta fannin ka za a zo ko na baka wani abu ka ci ka zo a zambace ni da kai.
Don haka babu yadda.
Babu yadda. Ni ba ni kaɗai kake ganin ina yawo ba. Kaga in za ni jihar Taraba ni kaɗai nake tafiya. Tun mulkin Goodluck. Eh, in na je Talla mutum biyu, Sabon Gida, Ɗan Anacha, Donga, Takun, Bayisa, Cancangi, Karim Lamiɗo, Lau. Duka ni kaɗai suke gani na. Kuma ba a ba da gaibu gobe a dawo. Eh.
Gaskiya ne wannan.
Duk mutumin da ya tambayan wani asiri na bindiga nake so tsakanina da Allah, to zan bashi, amma ban taɓa gwada mai ba daidai da saƙon. In ta faru ka gani, gani ya kori ji. Ko wala na ƙarhe, wala na kibiya, kai har Kamaru har Mambila. Ni ban taɓa tsayawa in gwada wa mutum ba, in shafa shekara 30 ina abu ɗaya. Ai ko na banza ne, ai na ƙware. In na kirki ne ma na ƙware, da doka gida take farawa.
Gaskiya ne wannan.
Eh, tun ina gida, wala ka ban kuɗi wala ka ban, zan baka magani na ƙarfe ko na kibiya ko na bindiga. Amma ba duhu ce gaskiya, cikin mutum 100 sai mun shekara 3 da mutum ko nuka bashi. Saboda gudun abin da zai je ya dawo.
Gaskiya ne wannan.
Yawwa.
Ƙaura, a ƙarshe me saƙonka?
Saƙona ga mafarauta na Najeriya, na birni da na ƙauye, su riƙe amana, su haɗa kansu. Duk yaƙi in ka haɗa kai to ba a cin nasararka.
Gaskiya ne wannan.
Amma ba a haɗa kai ba, munafuki he saƙo ya raba ka da wannan, ya raba ka da wannan. Yawwa, amma fata na na alkhairi su haɗa kansu. Haɗin kai to ya fi haɗa komai.
Gaskiya ne. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka ƙarshen wannan shiri. Kasancewar lokacin da aka ɗibo shirin ya cin mana, saura 'yan daƙiƙu kaɗan. Naku Shamsuddin da shi na kasance da Ƙaura Jayaki na Kankara.
A cikin wannan shiri ne muku sallama, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau masu kallo da kallon sauraro, sallama.
To, assalamu alaikum.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.